أستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Yau 10 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu Alaihi wasallama 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Dai a harshen maudu'inmu ne na wancan satin mai magana akan bashi da haɗarin bashi da illolin bashi. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa. Allah kai mana gafara, kai mana taimako duniya da lahira. Muna neman katanga da Allah daga sharrorin rayukanmu masharranta. Wa min sayyi'ati a'malina, daga sakamakon munana munanan ayyukanmu. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryatar da shi, fa shine shiryayye. Wanda ko Allah ya batar da shi, to ai babu wani mai shiryatarwa gare shi. Na tabbatar babu wani abin bautawa da gaske sai Allah. Allah kuwa shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar lalle annabinmu Annabi Muhammad sallallahu bawa ne na Allah, kuma shi jakada ne na Allah. Roƙo muke Allah ta'ala ya daɗa tsira da aminci a gare shi, da sauran annabawa da manzanni. Allah ka daɗa yardarka kuma daga sahabban manzon Allah gaba ɗaya, da wanda ibiyo bayan su da gyarawa da ɗagawa da ginawa zuwa ranar sakayya. Bayan haka yan uwa muminai, waddainu min al-khutura, bashi na daga cikin manya manyan haɗarori da ake tsoro. Wata shadid, bashi na daga cikin abubuwa da suke da tsanani. Haka maganan take, bi haithu annahu qad yakunu sababan, inda bashi na iya zamowa dalili fi hajibi sahibihi anil janna, kange mai cin bashin nan daga aljanna. Komai ya tabbata mutum aljanna za shi, kwatsam sai ga bashi. Da wannan bashi zai tare mutum daga zuwa aljanna, ko da kuwa ɗan kaɗan ne. Ba abin da zai fidda mutum sai dai biya. Wata rana kunya ta hana mutum ya rubuta, to ka jawo kanka. Inda rabo wani sai zo, to ba a ma sani ba. Kawai ban 1,000, ban 50,000, ban 10,000, wancan ban kaza. Ba san adadin ba sosuwan ba. Mutane ko ba sa kai a ce wane ya mutu ana kuka a kansa, ka zo ka ce ina bin sa dubu. Ina bin sa dubu zai yi wahala. In wani ya bari, wani shi ma ya shagala kamar yadda ka shagala. To kuma Allah baya shagala ai. Saboda haka nan mutum ya hattara da ban taro ban sisin nan, ma'ana da Hausa. Wata rana wani baka sanin kila ma abun nan ba an biya ko baka biya ba, duk ka tara ka manta. Bashi na kange mutum daga zuwa aljanna. Wa in kana mustahiqqan laha, ko da kuwa mutum ya cancanci aljanna, ga aljanna ta nuna, hatta yuqda anhu dayn, sai an biya masa bashin nan. Ba don wannan bashi da ake bin sa ba, ya cancanci yana mutuwa aljanna za a sa shi. Amma kash, faqad akhraja, ko me kake ciki kai haƙuri yafi duk wahalar da zaka sha. Faqad akhraja an-Nasa'i bi sanadin hasanin, labarin daga Muhammadu dan Jahsh radiyallahu anhu. Yana cewa kunna julusan inda Nabi, wataran muna zaune. Sahabbai sun ji daɗi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗaga kansa zuwa sama.
Sannan ya ɗora hannunsa akan jabhatihi. Sai ya ce subhanallah. Za ka ga akwai alamar motsin rai. Magana ta yi girma. Girman abin ya kai girma an kaga an sa irin wannan tabal ɗin. Wa za nazala min at-tashdid. Me haka nake gani? Abun da ya sauko na tsanani. Fasakatna. Ba zai magana. Kila abin ya faɗo ta kanka. Wa fazina. Muna jiran ko dai ya faɗi da kansa ko kuma. Falamma kana min al-gadi. Kai na kasa sa'altu. Sai nake tambayansa. Ya Rasulallah, ma hadha at-tashdid alladhi nazala, wai wanne tsanani ne ya sauka? Ka yi magana baka kwance ta ba. Faqala wallazi nafsi biyadihi. Na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa. Law anna rajulan qutila fi sabilillah. In abun mutum a ce an kashe shi fi sabilillah shine kai tsaye aljanna ku? Thumma uhiya thumma qutila. Da kaddarawa abun da ba a yi ma aka raya shi aka sake kashe shi. Thumma uhiya na uku. Thumma qutila. Wa alaihi dainu ma dakhala aljanna. Bari shiga aljanna ba. Hatta yuqda anhu dainahu, sai an biya masa bashinsa. Ka san kuwa bashi bala'i ya kai bala'i bashi. Yasa za ka ga ai masu hankali ba ma zuwa yaƙi ba, kun za ka je aikin hajji ba ka tafiya sai ka biya kowa bashinsa. To malam, bashi ya zama haka, yaya wanda ya kwaci kuɗin wani ya tafi? Ya je ya mutu a can. Kai tsaye fisga. Wani ma sai da ya kashe mai kuɗin tukuna. Kuma amma aikin hajji ya zo ya tafi. Ko kuma aka tattara kuɗin jama'a aka tattara, kai ustazu ne aka ɗauka aka baka, je kai aikin hajji abokan ka samu lada. Da kuɗin wa? Tsintan kuɗin jama'a aka yi aka tara. Wani a fisga, wani da dole ka kai, wani a yi kaza, ka tarkata ka je ka ba suna ko su zo su biya maka kuɗin hajji ka tafi. Ka haƙura har sai Allah ya kawo ma ranar ka. Ba a ce wanda bai je aikin hajji ba bai zai shiga aljanna ba, dama ne Allah bai baka ba. Ka bari dama ta halal ta zo ta same ka. To saboda kana wancan ga abun da zai same shi. Bayin Allah, innaha huququl khalqi. Bashi, bashi fa ake magana, ba na sata ba, ba ƙwace ba, ba damfara ba, a'a, kai da mutum ka roƙe shi ban rancen kaza ice gashi sai baka biya shi ba, ga abin da ya same ka. Me zaton ka inda kai masa buran-buran, ka haɗa ka haɗa kai masa har nan ka kwashe kai nan kai ma. Ina ake baka san yadda aka yi ba. Rikici bana lahira. Allah gaskiya ne. Annabi Muhammadu gaskiya ne. Aiko shi aka yi daga Allah. Mutuwa ba a shakka, amma tashi gaskiya ne. Za mu tashi gaban Allah. Kuma Allah yana hukunci ne da koyi da sirri, hatta zuci Allah na dubawa. Wa hunaka fi yawm al-qiyamati tanqati'ul muqadatu, la budda min al-khalas min dole mutum sai ya biya bashi ne. Ka je ka dawo duk inda za ka gara ka gara ka yi kwana, Allah ka zo ka biya bashin din. Wa hunaka yawmun, yawmul qiyamah kenan. Tanqati'ul muqadatu al-maliyya, za a gama biyan kuɗi da dukiya, za a daina biya da dukiya. Amma an mana ɗan canji a duniya. Yanzu kana da wannan ka an tura so da sai naira da naira.
Ka ba su naira ka karɓa ka yanzu ka tura musu lambobi. Kima su duk iri ɗaya ne. To wannan lamban za a daina aiki da ita. Dalan dinarin azurfa za a daina aiki da shi. Za a je lahira sai aikin da ka tara mai kyau. Malam ina filfilu, malam yi sadaka, malam taimaki bayan Allah da abin da kake iyawa, iya ƙarfin ka ka yawaita taimakon Allah. Su ne kuɗin lahira. Da su za a yi hukunci. Wannan kuɗi na duniya da na aiki da su. Wanda ma wannan wata ran ayi, wata ran ka neme su ka rasa, wata ran menene, gabaki ɗaya ka cokka ɗungurungun ba a aiki da naira da dola. Sai aiki mai kyau. Na filfilunka, sadakokinka, taimakoki da ka yi, abubuwan alheri da ka aikasar da su ake aiki. Aiki da kuɗi ya ƙare lahira. Tanqati wal muqadatul maliyya wa yabqa al qada'u bil hasanati. Da kyawawan ayyuka za a biya. Akhadan a karɓa, su ake karɓa. Aw bis sayyi'ati, ko a biya mutum da munana. Tahmilan wa thaqalan. A jibga wa mutum mummunan aiki. To yanzu tun da baka da abin da zaka biya da shi, aikin alheri ya ƙare, to yanzu kai ɗebo masa buhu kasa na zunubi. Za ka ko duroyin aka yi na abin ɗin nan, kaga an kumbura mutum, an yi cikin ƙaton, ga buhuna an loda, an loda, an loda, hannunsa ya kumbura, bayansa ƙafafuwa sun yi kitika kitika, ina takawa da kyar da kyar. Suna kusanta wai zunubi ne, ko da dai rubutu ne menene, amma in ka kalli wannan abun ɗin da tashin hankali. Yanzu haka zan zama, yanzu haka za a ɗoro min buhu buhun ayyuka na, an ku shiga uku. To can sai a duba ga buhunan nan haka da ƙarin yawa, wancan a biya shi babu, sai a ce ya buhu kaza haka ɗora masa. Nemi kaman buhu 30 ko kuma 10, ya danganta da yadda ake cinikin, a ɗauko a dinga ɗauko ana ɗora masa, ana ɗora masa, ana ɗora masa, sai ya kwashe zunubanka gaba ɗaya wanda Allah ya sa ka ɗiba ka bashi. Daga nan kai ka wuce saka yau, shi ka yake dingin ko dankare. To haka ana biya karɓa ayyukan alheri sai karɓi lada. In babu aikin alheri sai a biya su da ɗiban zunubai a ɗora. Walaisa yakhfa, wannan abu ba wanda zai ce bai gane ba, sai dai bai saurara ba. In dai har hankalinka na ta ba bacci kake ba, to ka ji wannan magana. Walaysa yakhfa anna fi idadil muflisina yawm al-qiyamati, ba ɓoyayye ne ba tarin muflisai wanda aka yi musu falasu gobe kiyama. Man ata wa kada safaka da mahaz, zai zo ya zo da jinin wancan, kila ta faɗa, a'a wani ma kawai dukiyar kake so, kawo dukiya ce babu, to mu je sai an kawo. Ga wane ku a hannunmu, ko ku kawo kuɗi nan da kwana kaza, ko kuma ku je ku ɗauki gawansa a bakin titi, ba za mu wahalar da ku ba. Subhanallah. Ku kawo mana gawan gaban titi shine taimakon da kuka yi mana? Eh, in ba ka mu yadda ita a rami, mu yadda ita a can. To saboda kana can haka nan ya zo da irin wannan, ya kwashi dukiyar wancan, ya zazzage wancan daga sama har ƙasa, ya masa cin mutuncin da zai iya yi. To Allah kuwa sai ya saka masa. To can in an je da irin wannan ayyukan alheri ake biya. Da ka mutu ta ayyukan alheri ba adadi, ya ta tuba daga zunubai, ayyukan alheri zai rage wa mutum. Barin saƙon kuma zai taimaki mutum. Wani saƙon ne baka farga ba sai gashi ka aikata, ka ɗauki lokaci kaza baka yi ba, yau fuk ya fito da kanka. Wa akala mala hadha wa yu'khadhu li hadha min hasanatihi.
Sai a ɗeba wa wannan ayyukansa na alheri. A ɗeba wa wancan ayyukansa na alheri. Idan suka ƙare kaf, sai a dinga ɗebo zunubin wannan ana daɗa masa. ولهذا من حسناته فإن فنيت mai hasana ayyukan alheri sun ƙare. Qabla an yuqda ma alaihi, da yadda za a yi, ukhidha min sayyi'atihim, sai a ɗebo zunubansu, fa turihat alaihi thumma turiha fi nar. Zai dawwama, zai fita nan kuma ilimi na wurin Allah. Amma dai mai bashi yana cikin haɗari.
Kamar irin almajirai da muke a ajiye abinci, ya sa mutum bai ba da waɗanda kuma kawai shi.
Shi ne ku dinga rubuta, ai ku ne almajirai kamata ku rubuta. Yana cewa yaya mu almajirai, abincin mutum ya ƙare, ce wa ɗan uwansa mu damin, in an kawo min abinci zan biya ka, ko ba ni kuɗi kaza in an kawo za a biya ni, ka rubuta. Tun daga yau ɗin nan in an gama huɗubar ka goma gefe ka yi wa mutanenka na kirki wanda kuke da alaƙa da su mai ƙarfi, ka ce wane na mutu don Allah, ga yawa ne ga yawanci wanda kake gani masu hankali da wanda kake gani shekarunsu kila zai kai lokacin. In na mutu kada ku binne ni, ku karanta littafi kaza. Littafin yana nan a ɓoye. Ka yi guda ɗaya ka yi masa photocopy da yawa. In wannan ya fata akwai wannan, in wannan ya fata akwai wannan. Wani ma ka haƙa ƙarƙashin ƙasa ka binne shi ko gobara za ta biyo ta kai. Saboda haka nan in ka haƙa rami ka sa shi ƙarƙashin ƙasa za ka samu abokin sirka. Na haƙa rami a ƙarƙashin ƙasa na sa wani littafi ko gobara a kai wannan ɗakin akwai ajiyata. Ku haƙe, ba kuɗi ne a ciki ba, ya fi kuɗi abin ciki, rayuwa na ne a ciki. In kuna so na dole za ka samu wanda ke son ka, wanda zai ce ma da dai ka mutu kwanda mu mutu tare. Ba zai taɓa barin ka mutu ba sai dai ka mutu tare, to idan sa ake gayawa. Don da abun da zai saka shiga wuta kan ai bala'i ne, sai ka ga ɗan uwa na jiha. Wanda zai je ya haƙo ya buɗo ko nawa ne zai biya. Yau ɗin nan ka yi wannan, kakka bari sai gobe. Kila yau gobe da daddare za ka mutu. An kuma Allah ya sa ka mutu kafin a gama huɗuban nan, to ma'asirta inda rabbina. Mu yanzu mun ɗan ji, mun je mu ɗan ceto da Allah wanda yake bin Ibrahim bashi. Ya zo ya faɗi. Ya Allah, mun gaya wa mutane, kada ka ji kunya. Kada ka ji kunya, ka zo ka ce don ba za a ce yau Ibrahim ya mutu ka ce yanzu in ce ka zo ka karɓi kuɗinka. Halaliyar ka ce. Zo ka karɓa, amma fa daga yau maza kana fita daga nan ka je ka tura wannan saƙon. Ka ɗauko takarda ka rubuta abin da ke kanka. Bayan a littafin akwai wani wuri tun ka fara rubuta wannan. Amma abin da ke kanka za ka rubuta shi yau yau ɗin nan, sauran abin da kake bi kuma ka biya hankali. Na bin wani kaza, na bin wani kaza, na bin wani kaza. Ran da ya biya ka kakka karɓi kuɗin sai ka je ka soke. Don kada ya biya baka soke ba zuwa sake karɓa. To haka.
Wanda ya manta da ma bashi.
Eh.
Cikin wancan addu'a ta rabbana la tu'akhizna.
In nasina wa khatana. Eh, to ai akwai nau'in rashin kulawa. Ka san duk abin da ya shafi haƙƙin wani akan mu ba ma ɗaukar shi da muhimmanci. Amma haƙƙoƙin da muke bi shi muke ɗauka da muhimmanci. Mu uzamin yanzu idan kana bin kuɗin haya ko kana bin albashinka to ba ka mantawa. Amma idan kuɗin haya ne ka kan manta wannan wata ka biya. Ba na wannan wata ka biya. Ka je ka ɗauko receipt kana ganin wahala ne, ƙarshen da kai ta gaddama kan haka. Amma duk da haka Allah ya sani. Shi Allah ne zai masa hukunci wannan. Da gaske ne ya manta ko da gangan ya manta da kansa.
Lamarin Allah mai sauƙi ne, amma kuma zai zama da wahala. Shi Allah shi ne shaida da gangan ka ƙi zuwa ka sanar, da gangan kai banza da abin. Shi kenan Allah ba zai kama mutum haka. Allahu huwa alladhi yuhasibu. Sai ya bar wa kes zuwa ga Allah. Gashi.
Wani ma ya san da su, amma ya san cewa wani samun shi zai biya. Shin ya kama mutum ya tashi inda duka wuraren zai
Eh, sai bi duk hanyar da yake gani zai ƙawata. Da wannan abu a kan kai ke kai kaɗai. Duk gidan kuwa wanda za a kama. Saboda kana sai ka san duk yadda za ka yi ka tsira. Harkan kiyaman nan ba ƙarami ne ba. Ba ƙarami ce ka yi haƙuri wallahi Allah ban samu sarari ba. Allah ya gaske abin ya auku. Wanda ka manta ko to kai ta sadaka. Biya dai sai ka biya. Shi ne. Ibadallah. Wa idza aflasa al-madinu, idan aka yi gwanjo wanda ake bi bashi, wa kathara gurama mabiya bashinsa suka yi yawa sama da dukiyarsa, jira alai nan gwamnati ta musulunci sai ta sa masa takunkumi, a hana sayansa da sayarwarsa da albashinsa da komai, a dakatar da shi a hannun hukuma. Wa min haqqil hakimi, na daga cikin haƙƙin sarki, sarkin musulmi ko hakimi ma, ainihin an yi kusiba ma baqiya min malihi, ya rabe abin da yake a hannunsa na dukiyarsa a ala gurama'i. Labari ya zo daga Ka'abu dan Malik radiyallahu anhu, ya ce lallai fa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi sa takunkumi akan Mu'azu dan Jabal radiyallahu anhu. Mu'azu aka sawa maganan bashi, ba maganan wannan ɗalibi ne, malaminmu ne da yake karantar da mu. Maganan bashi daban. In abu ya taso, malami ne kai, malamin su ne, kana karantar da su, to kuro za a yi gwanjowa malam. Karatun da kake masu, Allah kake nema biya ka. Wannan ko kuma wajibi ne da Allah ya ɗora ma, ya baka ilimin addinin da su ba a ba su ba. Aka turo su su zo su koya a wurinka, ba kana bautar da su ba ne ba, ba dukiyarsu ne kake ba, da suke dukiyar ka suke ba, sai ka ce bashi ya kama ne. Don haka nan sarki sai ya ce to Allah ya gafarta mana, za a yi gwanjon dukiyar ka tun da baka kuɗi. Shi kenan ana karɓar gwanjon dukiyar malam. A sayar a raba musu. Mu'azu ɗan Jabal ba malam ne ba, babban malami ne a gabansa a cikin sabbai. Muhammadu bin Sirina ba babban malami ne ba, wanda Anas dan Malik wanda yake yaron gidan Annabi ya yi wasiya ya ce duk inda na mutu da Allah wannan in yana raye bawa ne asali, ya ce wannan ya zo duk inda ke da Allah na roƙo kai min sallah duk inda kake. Anas ya mutu, aka zo aka ce alƙawalin mu, ya ce ai yanzu ni ina kulle, annabi na bashi, attajirin da ke bi na bashi ya kulle ni. Sai aka ce to shi kenan aje a roƙo gwamna. Aka je aka samu gwamna, gwamna ce na ba da izini je yi masa sallah. Sai ta yi ba gwamna ne rufe ni ba, rikici na ba ni da gwamna ba ne ba, rikici na da ni da attajiri wani ne, sai dai in shi ya ba da izini. Aka je aka samu attajiri, attajiri ce eh je na yadda je kai masa sallah ba ka dawo. Kada mu ci da addini. Daga nan mu wannan almajirai ya fi hatsari a kanmu a matsayina na malam, dole ne sai an ji kaza, amma dai ba ka da mutunci. A dai gano mana mutuncin a cikin ku, nemo kuɗin su ka ba su tun da ba su yafe ma ba, ka nemo kuɗin su katar katar ka ba su.
Saboda haka nan Mu'azu ba maganan ka ce ni almajiri ne, ni ina haddan Qur'ani, ni ina kaza, ni ina kaza, ce wannan kanka kake wa. Kuɗin mu da ka karɓa ba mu. Kuɗi na ba ni kuɗi na, karatun ka daban, kuɗi na daban. Duk misalai an riga an buga su ta inda za mu zauna a addinin musulunci babu kunji kunji. Wani ma in ya zo wannan abin iya kallo su ce kai addinin musulunci da gaske ne, malam ma ba bashi ba ya biya. Kai ka ga kila yanzu malami ya zo ya zuba ya sa makaranta, shi ba zai biya ba, yan kwamiti ba za su biya ba. A ina aka samu haka? Kuna neman arziki a makarantar? Kashe makarantar zaɓe. Malamai ba za su biya ba. Attajirai yan kwamiti masu ce to ai mu ma albarkacin kaza kadangare kan sha ruwa, in ji su Ibrahim. In sha wannan kadangaren ya sha haram. Dole ka biya, wannan ma ya biya. Wanda ke ce a jama'a ni ina ba da shawara malam a ɗauke masa, sai a ce kawo mana kuɗin malam ɗin. Yanzu za a dinga haɗa naka guda biyu, da na malam da naka, ka dinga biya tun da kai mutumin kirki ne. Dan ko ba haka ba ka ban malam, kai ma malam kanka yadda magana ce ake faɗi a kanka, amma akwai marasa zuciya. Yana jira a ce an biya masa, ce Allah saka da alheri. Shi bai lura da rashin mutunci da zai same shi. In kai malam ne an yi kaza ga Mu'azu dan Jabal, an yi gwanjan kayansa, ga wancan wanda na ɗauko Muhammadu ibn Sirina, kulle shi aka yi. Ko hatta gwamnati na son shi, shugaban kontrolan ya prison din mace ya ce malam ka dinga zuwa gida ka kwana, da safe ka dawo. Sai ce ne ba zan haɗa kai da kai ba wurin cuta. Shi bai kuɗin na cace ku kulle ni a nan, don haka ba za ni gidan mu. Saboda abun da yake yi da gaske ne shi. To saboda kana haka Mu'azu aka samu Mu'azu takunkumi. Wa ba'ahu ainihin akan aka sayar da dukiyan duk fi da inin kana alaihi, ba ta biya ba. Wannan magana Daraqutni, Hakim ya inganta shi, Abu Dawuda, maganan tana nan a Subulus Salam. Sai dai wa'annan shafuna ana iya samun bambancin Subulus Salamun ɗinsa da Subulus Salamun ɗinka. ثم بعث النبي صلى الله عليه وسلم معاذ. Ba shi bai hana a ce ba mutumin kirki ba, kaddara ce ta same shi, kuma sai a bashi da kaddara sai ran da Allah ya fitar da shi. Aka tura shi Yaman liyujirahu bidhalika, don a aikatar da shi a can. Saboda kana bashi shine bashi. Yau za ka iske ba akwai mutumin da bashi ‘ya'yansa suke ci, ya gama makarantar bai biya kuɗin makaranta ba, sai ka tsinci ‘ya'yan suna walima. Sun biya, kila sun kawo wa malamai kaza 11, zakara kaza, zabo kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza, amma na makaranta wannan ta Allah ce. Kayan sauka ko namu ne. Sai subhanallahi, kar ku zama masu bautan gumaka. Inda babu makarantar ku a samu kai abin da za ku yi, babban abin da za ka yi, za ka yi saukan biya kuɗin makaranta da ake biya ko na shekara nawa ne. Malam kake ko kuma ainihin ɗan kwamiti kake, duk da maganan malamai da maganan 'yan kwamiti ya dace an ba su ne huɗu ba ta musamman. Huɗuwa ta musamman ya kamata a ba su. Don yana daga cikin abin da ke kashe makarantu, mutane ba su da ba, ai makaranta ta zama kaza, to wa zai kawo muku ga irin yadda ke tafi haka, walai walan keluwa. Mutane na son gaskiya da gaskiya. Saboda haka nan haka. Daga dole ne ka biya, ba zai a zauna ba a karɓi kuɗin mutane a dinga karantar da 'ya'yanka da kuɗin mutane. Ka kawo kuɗin makaranta ka biya su, a sai wani abu a makarantar, za a ƙara gini, za a sai benci, za a yi filasta, za a yi fulo, kila za ta kama yanzu ƙura ta yawa a sa interlock a kuɗin da ake tarawa. Ga gidan makwata muna nema, mun san kanmu, duk makarantar da za ka samu mu'uzabi ɗan bante ne, wasu baranda, wasu ɗan filoti ɗaya, duk masifar da ake a ɗan filoti ɗaya ko biyu ake ta bala'i.
Saboda haka nan makaranta na da tsananin buƙata, ba a ganin za ta wadata a rayuwa. Duk almajiri yanzu bai sa rai a rayuwarsa za a samu wasu kuɗin da har zai wadata a rayuwarka dai a yau, yadda abubuwa suka tafi a haka. Don haka nan ainihin Mu'azu kenan. Nan ana cewa iyyakum waddai, haka ba shi, fa inna awwalahu hammun. Farkon bashi baƙin ciki, damuwa ne. Wa akhiruhu hasdun lil mali. Haka yake. Wato yanzu wannan bashi ba za ku gane shi ba, duk bayanin da zan muku ba na jin za ku gane, sai dai dama an kun riga kun sani. Bashin da aka sani mai suna bashi, bashin banki. Kasan banki ba afuwa, ba yafewa, ba kasuwa, ba kana karantar da jama'a, ba kana liman, ba maganan kai abokin manaja ne. Ku gama, an kana aboki da manaja ya da ya ɗaga ma kafa, ka biya nan gaba, a ƙara ma kwanuka, a ƙara ma kwanuka, har manajan a ɗauke shi. Daga nan wanda zai bai ce ba kuɗin mu. Dole ne ka biya su. Za ka zauna cikin baƙin ciki a rayuwarka. Sannan dole ka biya su. Hasdun lil mali, za a yi gwanjon gidanka, za a yi gwanjon shanunka, za a yi gwanjon gonarka. Bashi dole ka biya. Yadda bankin nan take shine asalin cin bashi, sai dai ita ta kan haram ne, kada wani ɗauka na yabi banki, ni ban yabi banki ba. Ribar ta tana nan ta riba ce. Amma tsarin yadda dole ka biya, to banki irin wannan haka bashi yake, dole ka biya. Wanda ya ce iya haƙuri sai a ce ka kuɗin. Duk wanda ‘ya'yansa suka bar makaranta ana bin sa bashi, malam daga yau ka je ka fara biya. A ce sun yi wata ɗaya, sun yi tam ɗaya, daga nan ka kwashe suka kai su wani wuri, za ka biya a lahira. Dole ka biya. Watanni suka yi sai ka ƙirga. Nawa ne a wata, ka kasa, ka buga, ka yi wane ne, daga nan ka ɗauka ka ba su ɗan canjin su. Sauran ka kwashi ‘ya'yanka za ka kai su wata makaranta, amma ba za ka tafi wata makaranta ba ka biya su ba, za ka biya a lahira. Iko ƙarfi ne ba su da shi, amma ba don haka ba su ma da suna da lauyoyi da baka fara yin haka ba. Ko a dakatar da su to zuwa lokaci kaza, Allah bashi ka ba da wani abu a riƙe. Wa iyyakum wadaina fa inna awwalahu hammun mana wa akhiruhu fa hasdun lil mali. In dan bashi 1,000, 2,000 wanda muke kaga wannan mun ɗauki wani abu al'ada muke ba musulunci muke bi ba. 20,000, 100,000, dubu wane ne wannan babu wanda ya san da su, wannan al'ada muke bi. Bashi dole a biya. Kama qala Umar Ibn al-Khattab Amr ibn al-As radiyallahu anhu. Wa fi zamani Umar hujira ala rajulin, a zamanin Umar an sa takunkumi wani mutum min Juhaina. Kama hajara nabiyyu ala Mu'adh radiyallahu anhu. Faqad ruwiya Daraqutni do Daraqutni fi garaibi Malik bi sanadin muttasil anna rajulan min Juhaina kana yashtari rawahila, yana sayan dabbobi lokacin aikin hajji. Fayugali sai isari dabbobin ya dinga sayar da su da tsada. Zai zo dauri duk isare dabbobin, ina da kuɗi. Fayugali fiha fayassara masira, shi ya janyo zai wannan sauri, yayi saurin tafiya da wuri aikin hajji, sai ka ɗauka ibada ya tafi. Wa yasbiqul hajji, riga alazai. Fa afalasa, talauci ko ya same shi, ya rafke shi. Na ruwan talauci. Duk riban da yake cin da duk abin da ke tarawa malam kuɗi suka kai. Fa afalasa farafa abrahu a ila Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ka san ko hukunci za a yi. Aka ɗauki harkarsa aka yi wa Umar. Fa qala ayyuhan nas fa innal usayfi'a, shi ne da ku gyara ko usayfi Juhaina, usayfi amma na Juhanawa, Kada radiya min dini, ya yaddarwa addininsa, wa amanatihi an yuqala sabaqal Hajj, ya yadda wa addininsa da amanansa zai zo da wuri irga alazai. Fa asbaha wa qad dayyana bihi, aka waye gari ya ci bashi, ya ci bashi. Ai ahada bihi dai. Faman kana lahu alaihi daynun, duk wanda isan yana bin sa kuɗi, wal ya'tina bil gadati, ya zo gobe za a yi gwanjan kayan shi. Wa yuqassibu malahu baina guramaihi. Saboda haka nan sai ƙara allaka wa iyyakum wad-daina jama'a. Ko ki yi bashi. Wancan lokacin yadda ka san bankuna yanzu aiki yadda suke sarrafa, to haka in ka ci bashin mutum dole ka biya. Ba maganan ka gudu nan, ba maganan ka waske nan, ba maganan, ba maganan. Wa iyyakum wad-dayna fa inna awwalahu hammun wa akhiruhu harbun. Ƙarshen yaki, ƙarshen sa yaki ne. Akhadha al-mala kullahu, za ka dukiya ka duka. A yaƙi ne ke haka. Yanzu abun in ciyo bashi, bashin da na ciyo nan za su tare. A zuba masu bindiga ta can. A dinga fito da littattafai na. In ka zo kana littattafan malam ɗin za a sayar mu ba kuɗin mu. In ka ba da kuɗi ga littattafan malam a maida masa. Amma yanzu za a sai da littattafan malam, kuma shi ne aka yi gaskiya, kuma shi ne aka shi ne wannan sai zan janyo mutane su yadda gaskiya muke. Amma in ba aka ba ƙarya muke yi. Za a sayar da ka, kamar misalin lokacin da muka sa ta tafi farkon makarantar, muka ce makaranta ce ta gwaji. Ɗa ɗaya za ka kawo ko ya ɗaya, sauran ka kai su wasu makarantu. In ma lalacewa yi to yi lalacewa wannan kayi da kai asarar wannan. Ka yi asarar sa kan Ƙur'ani. Ƙur'ani kaɗai za a koya masa, sai harkokin musulunci, sai addini, sai wane ne, sai wane ne. Amma akwai kuɗi. Muka duba, muka duba lokacin muka ce ainihin za a biya wajen 1,000. A lokacin ba a iya biyan 1,000. 1,000 kuma yaro da za a ɗiba 20 sun yi yawa. Amma fa sai da na da ce wallahi ko fasa ne za fa a yi rashin mutunci a wurin ku. Wanne iri idan ka kasa biya wallahi za mu riƙe ka mu kwashe littafanka. Ba za mu je kotu ba, alƙawari za mu yi a nan. Ba mu da inda za mu kai ka ƙara kaza kaza da sauransu, mun yi da kai a rubuta ne kawai ba yi ba. To amma duk da haka yanzu akwai wanda suka tafi mana da kuɗi sun fi miliyan 5. Sun fi miliyan 5, ake magana da za a ƙirga kuɗin. Mutum zai kwance kwance ya baka abin nan, ya zai abin nan. Sauran da abubuwa da aka dinga yi kafin in farga da yadda ake yi. To wannan haka za ya ce ai bashi yaƙi ne. Me yaƙi? Kwashe ma dukiya gaba ɗaya. Kana ga za a kore ka da yaƙi ka tsaye da a tafi a bar gidan? Ai da aka ka fita da gudu aka ɗan raka ka da jifa, aka tabbatar da wasu ba za su yi nisa ba, sai sun dawo sun washe gidan. Za ka bashi yake ƙiri-ƙiri zai washe dukiyarka.
Ina da idan mutum ya ci bashi, bai da abin da zai biya,
Bai da abin da zai yi.
sai aka kai shi kotu. Alƙali ya nema abin da za a yi a masa babu. Alƙali ya ɗaure shi a gidan kaso. Matsayin ya kasa biyan bashi. Zaman da ya a gidan kaso nan ya biya mara bashi ko kuwa a lahira sai.
To ai jahiliya ce, jahiliya tana da hukunci. Ba ruwan Allah da jahiliya. A jahiliya a musulunci ba inda aka ci a mai bashi. Ana gwada shi ne kawai saboda mutane na da ɗan taurin kai. To la wasu ko alƙalai suna da dabaru kala kala. Daga cikin dabarun a ce tafi wata kaza. Aga ya tafi da zauna ban ce kai ka fito da shi babu. Ana ɗaure shi ne a tabbatar da babu. Don wani zai ce ma ga kuɗin ga komai ce ta ɗaure ni gidan maza ne. Amma ya ga lalle wannan gidan mazan ƙasƙanci ne ba ranar fita zai je fito da kuɗin.
Malam Muhammad bin Sirin an kulle shi. Muhammad bin Sirin.
Jarraba shi ake, alƙali ba yana dama yakan yi bulala.
Kawai ɗaure shi aka raba shi da iyalinsa. A gani ladabi ne.
Amma haƙƙi na nan a kan shi.
Haƙƙi na nan a kan shi, ba a taɓa komai ba ko ƙwarzane. Wancan a ɗaure mutum ce jahiliya ne ta wuce, ina ta wuce? Don a tabbatar da babu ne kawai. An ɗaure, an ɗaure aka ga babu, to sai a rabu da shi daga nan. Wancan yayi wani hukuncin da kake so ya biyo baya, biyo baya. Eh.
Karamakallahu. Shi na hukuncin jahiliya Allah ba zai bi shi haƙƙin shi ba da hukunci.
A gida tun da jahiliya ya bata da gaba ɗaya abin da suke ai shirme ne. Za a je can Allah zai shari'a sabuwa. Can Allah zai ɗauki shari'ar sabuwa, a kama su da hukuncin sun yi shari'a da jahiliya, sannan kuma a kama su da hukuncin kaza, sannan a hukunta kuka kore. Ai nauyi ne wancan ninkin wannan. Tunda sun yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar ba. Kaga kes ɗin daban. Sannan kuma ga haƙƙi. Sannan kuma ga kaza, sannan ga kaza. In musuluncin sun ya tabbata ba su ridda ba, an sun riga sun ridda, kaga ba magana kawai fa ilan nari.
Karamakallahu, ba su ba, shi wanda aka kulle bashi. Allah ba zai bi haƙƙin kulle gida ya yi.
Eh. Ai shi ci musu bashi. Tunda misalin shari'a ma wa yadda ya kai ko da ke wancan kai shi ake yi ko kamo shi ake a kai shi na misalin ga kaddarawa na jahiliya.
Na'am.
To ai kusan shi ne ke zaune a garin, kuma garin ba a yin kaza. Don haka nan wanne haƙƙi za a bi masa? Jahiliya ce. Asalin in dai shari'a Allah ce, to ba maganan ɗaurewa. Ana ɗaure mutum a matsayin a gano da kuɗi ko babu. In aka gano wannan, su can na jahiliyan ban karanta ba, ban sani ba saboda me suke yin ɗauri. Kaga bai kamata shiga musu shari'a su ba. Na musulunci na sani. Ina dai kallon wani abu in gani wani kaza, ban san menene hikiman suke ɗaurewa ba, wacce hikima ce ta kawo ba san shi ba. Amma na musulunci dai gashi wancan duk abu biyu zai biyo, ga jahiliya, ga haƙƙin mutane, ga wane ne, duka sun taru a kai. To haka. Amma su can da suka aje sun aje suna yin ɗauri saboda kaza, saboda kaza, saboda kaza. To haka. Amma wannan na musulunci za a ɗaure mutum a ta daidai yadda alƙali ya gani, daidai yadda ƙwararru masu bincike suka gani, a ɗaure shi kawai lokaci kaza saboda ina da kaza, saboda ina da kaza, akwai kishin kishin ina da kaza, akwai kishin kishin ina da kaza. To kaga duk zaman da yi ya zauna ne a banza, ba maganan a ce za a ɗebe masa wani abu kuma kaddara ta same shi. To haka. Amma ina don an ɗaure mutum a yi kuɗi na nan, kamar a ce ne an baka notice. Duk zaman da kai sai ka biya shi. An baka wata dama ka nemi ɗaki kai mai, amma za ka biya kuɗin wata uku. Mai kaya dole ba shi kayansa, ko ya bari sai a lahira. Don an baka wata uku, je ka nemi ɗaki wata uku, amma za ka biya nawa yannan kuɗin. Dole ka biya. Mai kaya ba zai rasa kuɗinsa ba, hukuma sai ta karɓi masa haƙƙinsa. Subhanallah. Wani tsammani yake in an baka notice wata uku, to wata uku kyauta ne. Saboda me? Ba ƙila mai zai ci gawayi. Har ga ka zauna biya su kuɗinsa dole. In ma bai biya a nan ba, yana da ɗaurin gindin ya iya ciwa ciwa za a je lahira. To haka. Iyyakum ibadallahi ko wa iflasad daini, da gwanjan bashi. Aw duniya, rashin addini da rashin duniya. Wa iyyakum wa murakamatid duyuni, ku kiyayi lodin basusuwa akan ku. Wasu alqada, da mummunan cikawa. Fal afiyatu la ya'diluha shay. Lafiya ba abin da ke daidai da shi. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Ku daina cin dukiyoyinku a tsakaninku ta hanyar ƙarya, ta hanyar haram. Wa kulu mimma razaqakumullahu halalan tayyiban. Ku ci abin da Allah ya ba ku halal. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijara an taradi minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima wa man yaf'al dhalika udwanan wa dhulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasir. Ayyuhal muslimun, idza qila al-kathiru 'an al-tahdhir min ad-duyun, Idan an yi dogon magana akan gargaɗin bashi ko duka maganan da ake ta tai akan bashi ne. To ai kuwa fa yuqalu al-kathiru, dole ayi magana da yawa anil amri bi husnil wafa'i. Ayi magana kan kyakkyawan biya. Wa husnul qada. Husnul wafa shine husnul qada. Wa inzaril mu'siri, da ɗaga ƙafa ga wanda ba shi da shi. Wa tafariji anil makarubi, da yayewa wanda ya shiga baƙin ciki. Kaifala wa fi hadayin nabi, a karantarwan annabi Muhammadu, man anzara mu'siran, duk wanda ya jinkirtawa mai wanda ya shiga cikin wahala, aw wada lahu, ko ya yafe masa, imma ka jinkirta masa wa imma a yafe masa, azallahu Allahu yawmal qiyamah, Allah zai masa inuwa gobe kiyama ta zilli arshihi yawma la zilla illa zillu arshihi, randa ba inuwa sai ta al'arshinsa. Eh, aka soke zai iya aka ɗaga masa, aka jinkirta masa, nazar jinkirtawa ne har ya samu, ko kuma aka yafe masa. To akan yafe, akan jinkirta, wani sai ya ɗauki jinkirta wannan wasa. Yanzu da dama mutane yan wannan watan ya mutum ce ba zai biya ba, yana da matsaloli, wani watan ninki ne, wani watan ninki ne. To kaga wannan dole za da jinkirtawa. Sannan kuma bashin makaranta ya bambanta da bashin da kake bin mutum. Shi wannan na makaranta ne, malam bai da ikon ya yafi. Kuɗin jama'a ne, kuɗin al'umma ne. Makaranta in ka ɗauka ma wane ya gina ta, ko shi ta rosisi ginawan shi, to ai ta riga ta zama hubusi. Yanzu ba tashi bace ba. Hubusi ne, ina riƙe da kayansa zuwa ibo. To kaga ba dama ya yafi. Kaya ne na Allah, dole ka biya. Ba maganan ka daga kafa. Ba maganan daga kafa. Dole ne a zo ka biya tun da hubusi ne. Kuɗi na zan iya jinkirta maka. In daga dama in bar ma hakkina, ina tasarrufi a hakkina, amma ba na tasarrufi a hakkin masallaci, ba na tasarrufi a hakkin makaranta, ba na tasarrufi a hakkin asibiti. In ka ci kuɗin asibiti dole ka biya, ko ka biya a nan ko ka biya a lahira. Ba wanda ke da ikon yafewa sai dai ka karɓo kuɗi ka zo ka biya masa, shi kenan an yafe, ka biya. Amma asibiti ba zai ce na yafe ma ba, kai ne da kuɗin asibitin da za ka yafe? Kai awa, kai ame. Asibiti na manzon Allah ne. Don mu daɗaɗa shi, mu fakama shi, asibiti na Allah dai asalin. To dukiyar Allah ko da muka fara tara ba ta taka karata ga wannan ya zo a yafe masa, wannan ya zo me kuke so ta zama? Ta watsi? Mu dawo kamar lokacin da babu mu haɗa kai da gwiwa? Ha, biya za ku yi. Biya za mu yi. Zan biya yadda ka biya. Wanda ya ɗaga min kafa a asibitin kuma ku zama shaida. Allah ya isa ban yafe masa ba. Ya rufe asiri ce gashi ban biya ba, ice ni in je ni ma ban bi. To ban yafe ba, rufa min asiri, ni a sani na bai rufa min asiri ba. Za ku biya yadda na biya, ba za a yafe maka ba. Dukiya ai ta tara ta, mu yi ta tara ta har asibiti wata ran ya bunƙasa. Ko a sai filin kusa da wurin a ƙara, ko a ɗauke shi kacokat. A samu fili an ce an gina ma dai ya zama makaranta har da koyarwa da sauransu. Shi ne abin da ake hari. Ya za a yafe wannan? Asibiti bai yafe ma, sai dai ka nemo mai yafe maka. Dole ka biya. Saboda haka na makaranta hubusi ne, dole ka biya. Kada ka ɗauki wannan man mu'siran, wannan ba abin da wace ka samu kuɗin ka da za ka zo ka biya.
Idan muka yi haka gaba ɗaya ba wace kwalaji ne musiru ne, Imam musiru ne. Shi kenan sai a tarkata a watsi. Kuna son a rufe shi? Kuna son a rufe makarantar? Kalla. In kana cika ce he dai a rufe ce mugu ne kai mun sani a cikin mu. Zan mu shawara ka ka biya, ni ma zan biya. Hey, ban son ka yafe min ko a rufa min asiri, wanda ya rufa min asiri ya Allah shi ka tona masa asiri. So daga nan zan biya. Saboda kana wannan dole ne abin. Alhamdulillah wannan nake makala makala asibiti na ne ni na gina riba ta wace menene in na ga dama in yafe ma, in na ga dama ka bani kuɗi na shi ita an abaita. Amma wancan na Allah dole ka ba da shi ita an abaita.
A kan kalla, kace a kan bashi, a kan cin bashi da haddi ne na shari'a.
Now akan
A kan shari'a, a kan bashi da ya samu ya biya ba. Wani haddi ne a kan?
Zai biya a lahira. Dole biya ko a duniya nan.
Eh, a duniya ne.
Duniya yanzu za a kamo shi, za a je a sai da kayan shi yadda ka ga banki take. Inda shari'ar musulunci yadda ka ga banki take, idan mutum shi bashi sai a je a dubo goran shi ko a duba rumfar shi, sai a yi gwanjan kayan rumfansa in bashi yayi yawa, sai a karɓe kuɗinsa a biya bashi. Wannan shine hakkinsa. Babu duka, babu zagi, za a karɓe wannan dukiya. In ya ce ba zai bayar ba ne ba, to da gwamnati yake faɗa ba zai iya ba, an fi ƙarfinsa. Shine haƙƙi. In ku ba haka ba ya mutu bai biya ba haka, sai a lahira zai biya. Yanzu ma kila daga baya ka zo. Yanzu me yake da suna, za a je a lahira ana ciniki mutu akwai kuɗi a lahira. Kuɗaɗen da ake aiki da su a lahira, a Najeriya ana amfani da naira, Amerika ana amfani da dala, Saudiya ana amfani da riyal. A lahira ana amfani da kyawawan ayyuka. Wanda ya kaza ina da lada 10, wanda ya kaza ina da lada kaza, wanda ya ba da fi sabilillahi za a ninka mashi shi 700, wanda bai to wannan ladan da shi ake biya. Farashin abun zai tashi a lahira sai a ɗebi wannan abu a biya shi gobe kiyama. Hatta in alherin ya ƙare to akan juye abu. To yanzu ya za a yi kayayyaki nauyi nawa ne kayan ka ce sakko da guda kaza a ɗora masa. Sakko da kaza da shi ake biya gobe kiyama. Dole wanda ake bin sa bashi zai biya. Ku rabu da magana masu cewa bashi hanji ne. Yana cikin kowa za ka gane kuranka in an je lahira. Je shi to dukkan ku kuwa in duk duniya gaba ki ɗaya muka kafirce, Allah ya tana da gidan. Duk gaba ɗayan zuwa ma lahira bai asa yi auta bai asara. Dubi fa gidan da aka tanada. Misali mu ɗauki ƙaramin misali, rana ana cewa ta ninka duniya sau 160. Sai an gutsura rana gida 160 gashi ɗaya zai daidai da duniyan nan. To gobe gobe kiyama mala'ika zai ɗauki wannan rana ya tsumbula ta cikin jahannama. Wata ya ninka duniyar namu sau 8. To shi ba haka za a ɗauke shi kaman ɗan hoge, a ɗauke shi a tsulluma shi a cikin jahannama. Kaga gano ma a ina suke aiki. To yaya dan mu nan? In duk farkon halittar duniyar nan zuwa ƙarshen halittar nan, insun mu da jinnun mu muka kafirce Allah ya ɗiba aka zuba a cikin jahannama sai ta ce halmin mazi. Saboda yan wa'annan za a halicce ni haka, dan Allah Allah ya za a yi sashi na na cin sashi, a taimaka min Allah. To haka don haka Allah bai da asara. Yau da kana duk halin da kake ciki malam bashi ko nawa ne ka tabbatar da kai ƙoƙarin ka biya shi. In ka san me shi to ka je ka lallaɓe shi ko zauna ku sasanta. Shi ne mafita kawai. Amma in bai yafe ba, ba ai ba, akwai inda za a karɓa masa kayansa lafiya lafiya yana tsaye. Ba wani sa'in sa ba sai kun yi. Na me za ka yi dambe da mutum?
Ya riƙe ma ba zai biya ba, ba komai, za mu haɗu. Shi ne hakkin bashi biya.
Lokacin da yake raye an yi aikin biya na iya, bayan ya mutu sai bai biya wannan bashi, wanda yake bin bashi ya irin da yake cewa zai yanzu ya yafe, amma bai gaya
Wannan duka abubuwa ne masu sauƙi ba ko?
bai gaya ma ahalin shi, bai gaya ma kowa wannan ya biyan ta
A wannan ai Allah ya ji wannan ya biya ta yi da ya ce ya yafe can ka wannan kes ɗin. Amma yanzu ku bari mu ji manya-manya da suka shafe mu. Idan muka ba mu je ko yanzu da zan bari in ce to yanzu abin da ya rage a yi tambaya. Ina jin sai mun kai magariba. Yadda wannan abu yake a buɗe. Kowa ta shi har mai jin kunya ya daina jin kunya ya ce shi ma kaza kaza kaza. Ku bari mu je mu ga inda za mu je. Ila musirin in qala Allah, nan abin da ya janyo na kawo waɗannan wurare domin mutane suna ɗauka kowanne abu za a yafe, kowanne ba fa komai ake yafewa ba. Akwai wurin yafewa, akwai wurin da ba a yafewa. Akwai haƙoƙin da Allah kan yafe, akwai haƙoƙin da Allah ma bai yafewa. Ya ce bai da iko ba zai yafe ba tunda haƙƙinka ne, kuma ya riga ya baka, shi ko baya zalunci. Allah ma bai yafe shi. Akwai zunubin da ya fi ƙarfin yafewa, irin wannan ba shi haƙƙin kayan wani ba wanda ke da ikon yafewa, Allah ma ba zai yafe ma ba. Da za ka je ka yi du'a ya Ka'aba, a buɗe ma wannan ɗakin ka shiga ciki ka kwana kana ƙiyamun laili, in dai haƙƙin wani ne yana na kanka sai ka biya shi.
Amma ana ga na ga kamar abin da za ka karɓa bashi za ka biya fin da sauƙi shi ba, kamar na ga kamar a lahira za ka biya fin abin da mutum yake
Mutum zai fiye da wanda yake bin mutum.
bi na ba.
Eh.
Kamar tsananin da ya gani sai ina ganin cewa bai kamata in karɓi bashin ko wani aikin ka biya ka fin abin da na karɓa. Amma an aka zo lissafi a lahira sai ina ganin kamar yadda na fahimci tsananin abu za ka biya fin abin da ka biya.
Eh. Ba za a biya fi ba, daidai za a biya tun da kowanne zunubi yana da farashi. Tun da kima ai yadda ka san farashin kuɗi duniya ma an ba da farashin kuɗi, balle a gurin Allah. Shi Allah da ina da mizani hatta misqala zarra. Ina da abun awu ko da kuda ya hau kai ko kiyashi aka ɗora kai wannan abun awu ya nuna. Akwai abun kayan awu, babu zalunci a can kwata-kwata. Duk wanda yake abun nan ka saki jikinka gaban Allah za a je za a yi gaskiya da gaskiya, ba za a biya fi ba, irin abun da mutum shi za a yi masa. An riga an yi far ko da misalin abun da za a je can lahira, ai da wannan kayan mu na duniya za a yi mana lissafi sai dai an mai da shi kuɗi. Mai sallar nan da ita za a mana lissafi, menene da shi za a masa, ba za a nunka ba, yadda ka san farashin da haka farashin can yake, haka ka ba da farashin. Ina babu zalunci, ba za a biya fi ba daidai, balle Allah adali, al'adilu fa sunan shi, siffarsa, ai babu zalunci a can, daidai da daidai abin da ya faru shi za a mutum. To haka maganar na da muhimmanci. Muwasilin abin qala Allah, me yake da suna labari da ya zo daga Qatada radiyallahu anhu, ainihin ya nemi wani wanda yake bin sa bashi ya koyi, ya bi shi, ya bi shi, ran sai suka yi arangama. Sannan wanda yake biwa shi ce ba da Qatada ba ni da shi, babu ce ta sa ba ka da shi, ya ce don Allah ba Allah, saboda Allah babu, ya ce wallahi babu. Qala fa inni sami'tu rasulullahi yaqulu, ni na ji da kunne na annabi na cewa man sarrahu an yanjiyahu Allah, har sai da nan inda karanta wannan. Duk wanda kai tsallake, ina na tsallake? Eh? To gaskiya ne, ai kun yi tambaya da yawa ne. Ko kuma ga bibiya. An yi hisabi wa wani mutum daga cikin mutanen da suke kafin da aka je lahira aka kawo kayansa kaf, aka fito da akwatunansa, aka fito da darerensa da wunayensa da shekarunsa kaf.
Walam yujad lahu min alkhairi shay, ba alheri tare da shi mutum. Ka ku wannan wuta za shi kenan. Illa annahu, sai abu ɗaya, kana yukhalitu nasa, yakan yi cinikekeniya da mutane. Wa kana musiran, shi mutumin attajiri ne. Fa kana ya'muru gilmanahu, yana sa ma'aikatansa, sakatarorinsa da wane ne ɗinsa, an yujawizu anil mu'siri. Idan wanda baya da shi ya zo, ya kasu ya ce a yafe masa. Tajawuzi yake, ba ma jinkirtawa ba shi. Qala qala Allahu azza wa jalla, da aka yi bincike, mala'iku suka kawo report ga mutumin nan. Allah ya ce na hannu a haƙƙo bi zalika. Mu ne muka fi cancanta daga yadda yi. Shi ba ina tsallakewa bayina ba. To mu muka fi cancanta mu yi masa haka, kai ma an tsallake maka yau. Kaga nan ko ina nuna wani abu, akwai falalar yafewa. Eh, ainihin na hannu a haƙƙo bi zalika minhu tajawazu anhu. Da jama'a a ƙetare masa, a yafe masa, a rufe bayan ɗinsa kawai. To haka, to kaga mutum ma yi haka ina abun nan. Illa dai kawai wancan magana abun da na kawo haka, ainihin za ku ga akwai bambanci na haƙoƙin mutane da na haƙoƙin mutum da na mai wannan mutum kuɗin shi ne. Yace ku yafe musu. Sai Allah ce mu ne muka fi cancanta daga abun da kai, mun fi ka cancanta. Da gwanan kai ma je ka abun ka. Shi kenan wannan. Katada shi ma ya nemi wani ɗan uwansa ko da ya ci bashi. Ya ɓoye can suka yi karo. Ina kuɗi da? Ya ce ai nemi usir ba ni da shi. Ya ce dan Allah babu. Ya ce wallahi babu Allah. Kala inni sami'tu Rasulullahi. To ni na ji annabi na cewa man sarrahu, duk wanda yake da sha'awa an yanjiyahu Allah, wanda ke son Allah ya tseratar da shi min kurbi yawmil qiyama, daga damuwar ranar alkiyama, falyunaffis an mu'sir, ya buɗa wa wanda ya shiga cikin matsatsi, ya yafe masa. A mai ma'ana ya nafis, ya buɗa masa, ma'ana ya daɗa masa lokaci, aw ya da'a, ko ya yafe masa. To bayan Allah da wa'annan hadisai, kamar yadda aka ji illan bashi, ga kuma illan ke yadda ya cancanta kuma shi wanda ake bi bashin ya kasance, kaga an taro su an dawo da su tsakiya. Duk mutumin kirki da mutane za su taru da mun taimaki kanmu da kanmu, da haka muke rayu. Mai bi wanda ake bi bashi, kai ƙoƙari ka biya su. Kai kuma in ta kulle ta kulle kaɗan ɗaga ƙafa. Ya ibadallahi, khiyarul muslimina, fiyayyun musulmai, ahsanuhum qada'an. Ba ana magana mai dukiya ya yafi ko mai dukiya ya yafi, talaka ina jin daɗin haka. To shi ma kuma talakan mai bitun ya biya bashi, wanda ya fi kowa a wurin Allah, wanda ya fi kyakkyawan biya, wanda ya karɓi kuɗinka, yi maka biya akan kari, yi maka kyakkyawan biya, ya ɗauki kayan kai damƙa maka gaba ɗaya. To wannan shine fiye musulmi wanda ya fi cika iya biyan bashi. Saboda haka nan sai aka ce wa Muhammadu sallallahu alaihi, annabi Muhammadu qudwatu haula al-khiyar. Annabi Muhammadu ne abun koyin wa'annan zababbu al-muhsinina fil qada. Walakum uswatun hasanatun fi rasulillah. Ya jama'a, nan kaga ɓangaren masu ci bashi, ya masu cin bashi, annabi Muhammadu abun koyi ne a gare ku. Ba ana maganan masu ba da bashin ba yanzu, ku masu cin bashi ga ɓangaren ku, ga wurin ku yayi. Ya dace in ka ci bashin mutum kai masa kyakkyawan biya. Idan kuɗin haya ka dunkule kuɗin hayan mutum ka ba su kuɗin, sai da su masa amfani. Idan kuɗin makaranta ka dunkule kuɗin makaranta ka ba su kuɗin makarantarsu. Idan asibiti ne kake biya wata-wata ko shekara, ka dunkule kuɗin su ka ba su. Wannan shine kyakkyawan biyan bashi, wannan shine irin salon annabi, kuma lalle ne mu'amala da annabi ake koyi. Falam yajidu illa, saboda haka nan walakum fi rasulillahi kaza ɗin nan. Wa qad jaa rajulun, wani mutum ya zo Annabi kan ci bashi, yana bin annabi bashi. Fi sinni min al-ibli, wasu shekaru na raƙumi. Shin musinna ba musinna ba shanu ne. Tabi'a ce a cikin ma shanu ne. Na manta shi a raƙuman gaba ɗaya. Abun na Ibnu labun, bintu labun, hikka, jaza'a. To dai shi bai riƙe wace wata dai shekaru suke nema. In za ka ba da bashi dole za a duba shekarun ta kafa. Akwai na awakai daban, akwai na shanu daban, akwai sunan na raƙuma daban. To wannan na raƙuman ne. Aka ce mana wani na bin ka raƙuma mai shekara kaza, ya ce ku je ku biya shi. Oto suka nemi shekarun, fa talabu sinnahu wa lam yajidu illa sinnan fawqa, sai mai shekaru sama da haka. La'alla yana neman ibn bintu labun ba a samu ba, ko kuma yana neman bintu mukhat, sai aka ce to babu sai bintu labun. Bintu labun tana gaban bintu mukhat, sai ce ku bashi ita, ku bashi bintu mukhat a bintu labun din, kaga sama da bintu mukhat take. Faqala wutuhu, faqala ar-rajulu, iga an bashi har sama da wacce yake nema, yar shekara 2 ce tashi, sai aka ce a bashi ta uku tun da ba wata sai ta ku bashi ta ba kawai. Sai ce an faita ni, ka biya ni ya Rasulullah, ka cika min biya. Waffaka Allah, kai ma in kai aikin ka na lahira Allah ya cika maka shi. Faqala an-nabiyyu inna khairukum ahsanakum qada'a. Kaga ana ta mabi sau sai ai ta ɓarawon mako, in ana ta ɓarawon ne kai ko sai ai ta mabi sawu. In ana magana wancan ya yafe, wancan ya yafe, wancan ya yafe, to sannan kuma ana magana kai kuma kai kyakkyawan biya, kai kyakkyawan biya. Halin manzon Allah ne kyakkyawan biya. Annabi bai da taurin bashi, bai kwalo-kwalo, bai na kasawa, yakan biya bashi cikakke. Kaga duka janibai ne, an taɓa janibai ne, to kowanne za ka ga za a samu duk mai gaskiya zai ji daɗi a nan. Yukhti'u man yazunnu annaha shatara. Mutum na kuskure wanda ya ɗauka wayo ne. Wancan saboda gudun wancan ya wayo, shi yasa na tsaya na zo na yi ta gudi. Ai ga kaza, ai ga kaza. Mutum zai iya zuwa ima wayo akan kayanka. To ba wayo ba ne ba, ba gogewa ne ba, an ya tahayala, ba iyawa ne ba mutum yayi wayo alal nasi, ici kuɗin mutane bi akali huquqi. To ai ka gani ba ni da shi, annabi ya ce wanda ya daga wa wancan, Allah zai daga masa, wanda ya daga ma ni ma ka daga ni, gashi kai malami ne ko kuma gashi kaza ne, ni ma ka daga ni, kalwar ka samu wannan falalan. Sai ka ce masa ai ni ma akwai falala kuwa, ai akwai kyakkyawan biya. Kai ma ya kamata kai koyi da manzon Allah, kai koyi da manzon Allah, kai cikakken biya. Shari'a tana ganin ka duk kwanan da ka tsona. In za ka tashi ka tashi kawai, ai gaskiya. Duk kuna da ka tsona. Dan ƙyale bari a dan mun ɗan ci lokaci da yawa. Ga abu da yawa rubuta shi kila ko rana ita kana iya tambaya na ko baya. Bai ana magana masu wayo a biya. Su ma ya kamata su shigo ciki sosai. Masu hayya, masu dabara bi akali huquqihim aw ta'khiriha. In ma ya jinkirtar da bashi, wa in ma yadda zai cinye bashi. Wa miskinun man la yufariqul mahak. Halin matsiyaci ne mutumin da kullum yana kotu. Kullum ina kotu, ya ci bashin mutane, ya ɗauko lauya kaza, ya ɗauko wane ne kaza, ai ta bugawa, ya ce bashi in ka har ma wani gadara ke ce in kana da inda zaka ga kara ka kai. Wannan kuɗin ba zan biya ba. Kai kuma ka ce baka isa ba sai na ga ƙarshen ka. Sai wannan matsiyaci ne. Ya ci bashin da gangan, a je a ta ɗauki ba daɗi saboda yana da ɗaurin gindi. To wannan matsiyaci ne. Kaga ce masa miskin haka. Man la yufariqul mahakima, wanda bai rabuwa da kotu kullum. Mudafi'an bi nafsihi bil batili, yana kare kansa ta hanyar ƙarya. Aw muqiman lahu muhamiyan, ko ya samu wani lauya kwararre ya riƙe gam. Amin gaskiya ce ba ni da gaskiya ke da ce to shi kenan an gama kawo kaza.
Yalhanu fi hujjatihi, ya dinga lankwasa dalilansa. Walaysa lahu inda Allah burhan. Bai da dalili a wurin Allah. Innahu waqi'un yudmi alqalba. Wannan rayuwa ce ga duk mutumin da ke bin kotuna ko ya san harkokin bashi yadda ake ciki yau, wanda yake a kasuwanni, wanda yake a ma'aikatu, wanda yake akwai abubuwan da kan sa zuciya ta yi kukan jini ta fashe, jinin da ke cikin ta fice. Kasan ko jinin zuciya fita sai mutuwa. An tara rajula, za ka ga mutum har da mace. Ya atadul masajida, yana zuwa masallaci tutur safe da yamma. Wa yutilu ruku, in yi ruku'u za ka ce ya manta. Yana ta tasbih, yana ta tasbih, yana ta subhana rabbiyal azim. Kadza wasujudi sujada, yakan yi dogon sujada. Wa rubbama baka li sama'il qur'an. Sau da dama za ga ana karatun Qur'ani ya fashe yana ta rusa kuka. Kamar ka je ka sami shi, yi haƙuri, Allah zai mana gafara, Allah ba zai abun nan ba, ai mu musulmai ne, ai mu ma muna son Allah, ka yi haƙuri wa ne ba shi fashewa da kuka. Sai in na ku ba irin nawa ne ba. Duk yaudara ce malam. Wa rubbama baka li sama'il Qur'an, lakinnaka idza taqassaita amrahu. Kuna ji? In ka bibiyi rayuwarsa ɗaya bayan ɗaya sai ka tadda shi wani mugu ne. Amrahu. Wajadtahu makiran. Kila wanda za su baka labarin wannan ba irin ma'aikata. Ya sarka, ya sarka, so da yake so ne fito fili ya ce musu gafa abun da na kulla. Gafa abun da na kulla, kuma ya fito ce sai dai a taimaka. Sai dai a taimaka. Shi to taimaki kanka. Kuɗi za ka fito da su. Sai a je a rarraba. Yanzu nan a waye gari ya yi fi a matsalar shi. Kuma shi ya san har ga Allah bai da gaskiya. Har ga Allah bai da gaskiya. Lakinnaka idza taqasaita amrahu wajadtahu makiran muhtalan. Har akwai wanda zaka ga ina ta zuwa wa'azi. Ina ta ɗaukar nauyin wa'azi. Wannan ɗaukar nauyin wa'azi bai sa in ka ci dukiyar mutane sai ka biya su duk ɗaukar nauyin wa'azin ka. Maimakon ka je ka ɗauki nauyin wa'azi ka biya su haƙƙinsu. Shi ne kaɗai mafitarka. Kazzaban, ribin maganganunsa sai ka tara ƙarya ne. Malam. Akula li amwalin nasi, mai cin dukiyar mutane bil batil. Ayyu dinin hadha? Jama'a, wannan addini ne wannan? Wannan irin addini ne? Wa ayyu amanatin, ina amana ga wannan? Aw khashyati tilka. Wa aina nahyu salati, ina hanin sallah da take hana alfasha da munkari? Tan as-salatu tanha anil fasha wal munkar. To shi ina sallar shi? Ina ibadodin nasa? Sannan wa yudmil qalba, zuciya kan yi jini aksar hina tasma'u an mudayanati wai mudayanati ba su suwa ainihin tattaki'u ala riba, ba shi na riba ne, ba su suwa ne riba ne, ba ta mutu je bankin riba je ciwo ribarsa ya ci bashi. Wani ma yana ce lalura ce akan mota sai ya ci bashi, akan gida sai ya ci bashi. Wanda ya je lahira bai da gida, mai laifinsa? Bai da laifin komai. Shi a ci bashi gidan. Wata tajawazu ma ahallallahu, sun wuce abin da Allah ya halatta ila ma harrama Allah. Kamar yadda aya sananniya ce illa a karanta. Wal alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytan. Wannan sifan da zai tashi kenan, kaman wanda farfadiya ta sama min albas. Wa man fa'ala wa lam yantahi, wanda ya ci gaba da cin irin wannan bashi, bashin nan na riban da sauransu minar riba, fal ya'zan bi harbin min Allah, inji Allah. Ya sanar da faɗa da Allah da faɗa da manzon Allah. Wa man taba falahu ra'su malihi, wanda ya tuba jarinsa na hannunsa. La yazlimu wa la yuzlam, Wa yatubu Allahu ala man taba. Ala falyahzari alladhina yukhalifuna an amri. Masu saba umarnin Allah da umarnin manzon Allah su yi hattara an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Laqad absara an-nasu bi ummi a'yunihim. Mutane sun gane wa kansu da idon dunansu. Kaifa tasarramat amwalu, dukiyoyin da suka yanke, tasarruman naril hashima, kaman yadda wuta ke cinye haki ciyawa. Wa kanat ibratan, ta zama wa'azi liman itabara. Hina amsa unasin, yayin da mutane yau sun yi marece, wa hum fi idadil asariya ida fa asbahu yanzu wa hum fi idadil fuqara. Bashin nan na wancan ya cinye komai nasu. Alaysat hadhihi nazaru, wannan ba gargaɗi ba ne ba? Bala, gargaɗi ne. Alaysa fiha mahqul lirriba? Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Kaga da uba mai kuɗi ne, motoci sababbi sababbi, yau ga ƴaƴansa na sagada sagada suna karɓar 2,000 a wurin waɗanda suka yi leburanci a gidansu. Ya zo ya gaisuwa, ai da lokacin da ke zaune a gidanmu ko ne kaza ko ne kaza, wallahi abun da ya zama abun da ya zama sha'awa ne a mun zauna da babba ga in gudu godiya, ya durkusa yi godiya. Riba. Saboda kana maganin min babi aura. Ani waina wala tazalu atharun nazila. Gurbin da ya same su bai gushe ba, almaliya mawjudatun li mu'addidin min al-aghniya wa ghayruhu min babi aula. Fatabiru ya ulil albab. Allah ta'ala ka taimake mu. الحمد لله على إحسانه والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له تعظيما لشانه. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أيها المسلمون، من علائم تقواك أن تكتفي بما أحل الله لك في البيع والشراء، ومن علائم رشدك وكمال عقلك أن تكتب ما لك وما عليك من الديون، فلا تضيع شيئا من حقوقك، ولا توقع الورثة في إشكال مع مدينيك. أيها الأبناء، ومن أسرع البر بآبائكم وأمهاتكم أن تقضوا ديونهم فور وفاتهم، فذممهم مرهونة بالدين حتى يقضى عنهم. ألا وأكثر الله من وسطاء الخير الذين يتحملون ما يستطيعون عن المدينين عموما وعن الموتى على وجه الخصوص. وهناك يذكر نموذج أبي قتادة رضي الله عنه، فقد امتنع رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما عن الصلاة على مدينه ب3 دنانير، حتى قال أبو قتادة رضي الله عنه: صل عليه يا رسول الله وعلي دينه، وصلى عليه. أيها المسلمون، تعوذوا من الدين حتى تستلموا من غولائه، ودعوا ربكم أن يغنيكم عنه. وفي البخاري باب من الاستعاذة من الدين، وبه ساق الحديث عن عائشة رضي الله عنها قالت: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في الصلاة يقول: اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال له قائل: ما أكثر ما تستعيذ يا رسول الله من المغرم؟
Qala inna ar-rajula idza garima haddatha kadhiban fa kadhaba wa wa'ada fa akhlafa. A taƙaice dai a gurguje, bayan salati ko bayan ambaton Allah, godiya ga Allah da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, ya ƴan uwa musulmi, musulmi khas, musulma, min ala'imi taqawaka, daga alamomin kana da tsoron Allah, an taktafiya bima ahallallahu laka, ka wadatu da abin da Allah ya halatta ma. Nan ka kalli albashinka, ka tsaya daidai tsarin albashinka. Ka kalli kasuwarka, abin da za ka samu, ka tsaya daidai irin kasuwarka. Ka kalli noman da kake yi, ɗan jarinka da noma da ƴan gonanka da menene ɗinka, ka tsaya daidai irin inda Allah ya tsara ma. Kada ka dakata abokai. Wane na kaza wa matansa, wane na kaza wa ‘ya'yansa, wane ‘ya'yansa na karatu iri kaza, ka je ka rakito abin da yake sama da kai. Baka sani ba, kila ba za ka yi kuɗi ba kai. Ka tsaya daidai inda rabo, to insha Allah in dai da rai da rabo. Ka tsaya ka wadatu bima ahallallahu laka fil bai'i wash-shira'i. Daga cikin alamomin ka shiryu, ka tarbiyyantu, wa kamalu aqalika, da kana da cikakken hankali, an taktuba malaka wa ma alaika. Magana na yi ta farkon huɗu, ka rubuta abin da ake bin ka, amma malaka yana magana abin da kake bi. Duk abin da ka san naka ne, ka rubuta shi a littafi. Wannan alama kana da hankali, alama akwai tsoron Allah tare da kai. Ka daina rayuwa juzaf, rayuwar fauda, rayuwar kara zube. Me ake bi na, na san wani na bi na, na san wani na bi na. Me kake bi na jin na bin wani, na bin wani ne ba. Wannan fauda ne. Duk abin da ka san kana da shi, ka rubuce shi. Za a biya ka ko ba za a biya ka ba. Duk abin da ka san ana bin ka, kai mishi ma ka rubuta. Fala tudhi'u shay'an, kakka tozartar da wani abu a rayuwarka waɗannan min huquqika. Haƙoƙinka a san inda suke. Wala tuke warasata, kakka jefa magada fi iskali ma'a madinika, cikin rikici tare da masu binka bashi. Ayyuhal abana, ya ya'ya na kirki. Wa min asra'il birri, yana daga mafi saurin kyautata wa iyaye, bi aba'ikum wa ummahatikum. Babun da yafi mafi saurin kyautata wa iyaye da uwaye, an tuqdu duyuna. Babanku na mutuwa, mamanku na mutuwa, an gama, ba magana mutuwa ne yanzu ake gabana ba, halin da yake ciki. Waye yake bin sa bashi? Amma ka faro da littafinsa, ka ɗauko littattafan rayuwarsa ka gani, ka ƙirga abin da ake bin sa bashi, ta ki a ɗiba a biya ko a yi musu alkawari, ga mun ga kana bin su kaza, kana ta kuɗin yi mana haƙuri mu tace dukiyar. Gashi gashi, ku tabbatar da ana bin ku, ga takarda, za a ba ku kuɗin ku. Sannan maza maza a bibiyi sauran kuma ɓangarori duka. Wannan yau ɗin na zaka abin da za a yi kamata a yi wa uba kenan. In mace ne haka nan, an gama gaisuwa, an gama gaisuwa, ina ƙawayenta? Tunda Allah ba sai kai haƙuri. Wance dai ta mutu, yar uwarku, ƙawarku, waye yake binta bashi a cikin abun da ta rubuta mana dai akwai wance kaza, wance kaza, wance kaza, wance kaza. Maganan nan hafa mata da ku. Wannan rayuwa da muke bi ta kara zube. Don ɗaiɗai ne masu irin wannan rayuwar ta hana daga abin da ake bi ga abin da ake bi na ɗaiɗai ne. Kuma a yi shi saboda mutuwa. To saboda haka nan maza maza ku fara biya musu bashi. Don wanda duk in mutu, yadda hadisi ya zo, rataye shi za a yi inda ana bin sa bashi. Rataya. Yau ko rataya ta duniya, in ka kalli wanda ya rataya, ƙarshen ta ka ci gaba da kallon sa faɗuwa za ka yi. Saboda ganin halin da ke ciki. To haka za a rataye mutum ba mai ganin ka. To saboda haka nan ku fanso mahaifinku, ku fanso mahaifiyarku daga halaka. Maganan dukiya za ku gada, za ku yi wadaka, ku yi hattara, kuma za ta zo ta same ku. An taqudu duyunahum Faura wafati. Take kada ce sai kwana 7, sai kwana 40 na me yan gaisuwa ku tashi ku tafi mu ceto babanmu. Ku yi haƙuri, muna da shugul, muna da shugul. Me shugul? Haƙoƙin da ake binsa. Ko kun zo kun zauna, kun zauna a banza. Yaushe kana shugulin bashin da ake bi mahaifinka za ka zauna kana fama sayo musu fiye wata. Ai abinci a kawo. Kai mai yin abinci ba Allah kake nufi ba, in Allah kake nufi da shi ka bari mu ji ba su suwansa sai ka biya. Maimakon ka ibo abinci a kawo, maimakon ku zauna ku yi zaman banza, zaman me kuke? Ku tashi ku watsa ku tafi abin da ke gaban ku. Mu yanzu dai muna sare in Allah da za mu biya babanmu bashi. Ku tashi ku wuce, kun yi yan uwantaka, an je an binne shi da ku, Allah ya saka muku da alheri. Don haka kuwa tashi tafi, ba maganan ka ɗaure wa ƙarya gindi ba. Dattijo na mutuwa, tsohuwa na mutuwa, ka je ka ɗauko tanti. Ba har yanzu kai ma ba magujan ne. Kamar yadda wancan suke bukin mutuwa, dama ana tara kuɗin an mutu za a yi buki, bukin mu. Mu muna da addini. Maganan ka ɗauko tanti ka zo ka ajiye mutane abokan arziki, sai dai abokan sharri. Ya riga ya mutu, abin da ke buƙata du'a'i, ta riga ta mutu, abin da take buƙata du'a'i. Yanzu ya za mu yi mu cece ta ga bukin da ke kanta can a lahira. An rataye ta yanzu. In ana bin ta bashi, in aka je iya sane mu takardun ta mun gani, mun yi magana da ƙawayenta babu Allah. Ba mu san iya sanin mu kenan. Allah ka cece ta, Allah ka yafe mata. Amma wannan mutane da su zauna kawai a yi ta dogon hira na cin nama mutane. Wane ya faɗi a siyasa, wane bai faɗi ba, wane zai ci nan gaba, wane ko duniya ta haɗu duka ba zai ci ba. Zagin mutane kawai, cin naman mutane. A ko tashi min da ƙofar gida. Ku tashi min daga ƙofar gida, ku tashi ku tafi abin. Babu inuwa, babu kaza, wannan mata taimaka da ba wanda zai zo ya zauna mana. Ba magana yau abinci a kawo. Saboda haka nan ai saurin biya musu bashi. Saboda haka nan wannan fazimamuhum marhuna, a rataye fa suke, jinginannu ne, ka san dai jingina sai an biya da karɓo mutum. Biddaini hatta ya qada alaihi. Ala wa aksara Allah min busata. Muna roƙonka Allah ka yawaita bayin Allah masu shiga tsakani, wanda suke biyan bashi. Alkhairi Allah in masu shiga tsakani, ana bin wani bashi babu yadda za a biya, to za ka iya gaya wa Alhaji wani, Alhaji wani ce ba komai gashi ya biya masa bashi. Shine matsalar ko shine matsalar mu. Abinci ba ce bar wannan abinci muna da shi. Ya tahammaluna ma yastati'una, masu ɗaukan abin da suke iyawa don wani bashi da yawa. Sai dai ka bantare abin da za ka iya yi. Halil madinina umuman, dan yanzu ka taɓa ƙanana ƙananan tarakuwa in ka bi in ka ga ya baro kasuwa na sai ka tada wani bashi ana bin sa maƙudan kuɗi. Kaɗan kaɗan sun taru sun yawa. An rushe rumfa, an yi wane ne, bashi kaza, bashi kaza, wannan bashi fa ba ya fi ba. Duk ma inda za ka shiga kasan sai ka biya su. In kuma ba haka ba ga wancan abin da zai biyo baya. Saboda haka nan masu taimakawa, masu jin tausayi, to ku biya bashin nan. Wa hunaka yuzkaru namuzajun, ai akwai wani misali na Abi Qatada wancan. Annabi a farko baya sallah wanda ke bi bashi. Ga wannan ya cika, ya Rasulullahi kai masa sallah. Sai ce ana bin sa bashi. Eh, dinari 3, ce to ku yi masa sallah. Ku yi masa sallah, ku je ku yi masa sallah. Annabi ba zai yi. To kaga ta kai annabi ba zai mutum sallah ba, ya wani ya da girma. To ka je ka kokkoyi ba wanda ya sani. Kaga musifa na gare ka, ana son a cece ka ba dama. Saboda haka nan annabi ce a yi masa sallah. Abu Qatada ya ce na ɗauki nauyi, na ɗauki amana. Ma'ana na ɗauki bashi. Dinari 3 zan biya ya Rasulullahi, masa sallah. Ka ɗauka za ka biya? Ya ce eh. Yanzu shi babu ruwan shi da wancan, ce eh. Shi kenan, shi kenan, ce to shi kenan. Annabi wuce masa sallah. To kaga abun ba ƙarami ba ne ba. Hatta qala isha ainihi ya jina ko wa alayya dainuhu. Dan uwa musulmai, ta'awwazu min ad-dayn shine na ƙarshe, a nemi tsarin bashi, bashi na musifa ce. Hatta taslamu min gawala'ihi, har ku tsira daga ainihin hatsarinsa. Wada'u rabbakum an yughniyakum anhu.
Ku roƙi Allah ya biya muku, ya wadata ku, ku biya da kanku, ba wai shi zai ɗiba aljihunsa biya ba. Wa bihi saq al hadithu an Aisha, akwai hadisi daga Aisha tana cewa lalle annabi kana yad'u fi sala, yakan yi roƙo a sallah, wa yaqulu Allahumma inni a'udhu bika min al ma'asami wal magram, daga abun da za a kama ni da shi shine garam, bashi, zunubi da bashi, tunda bashin nan zai samu ta yi zunubi, ma'asam zunubi, mazunubta da mabasa. Faƙala lahu qa'ilun ma aksara ma tasayya, ya yawan neman tsarin ka ya rasulullahi da wannan Magaram, Magaram abun da zai sa a biyo ka. Qala inna rajula idza garima, mutum in yaci bashi, haddasa fa kadhaba, zai iya yin magana ya karya, wa wa'ada fa akhlafa. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.